Su sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili gani gawa ne a littafin nan Ajaibi na biyar, fassarar Rabi Abdullahi Sharfaɗi da kuma Aliyu Abubakar Sharfaɗi. Idan dai ba ku manta ba, a wancan shirin da ya gabata mun gaya muku cewa Musabiqul Layari ya mallaki madubin nan wanda yake juyar da kamannin mutum daga hannun Raibudu. Bayan nan kuma ya kwaɓe kayan Raibudu tsaf, sannan ya sa gariyo ya yanka shi, ya ja gawarsa ya ɓoye ta a wani saƙo. Ya kwashi waɗannan kaya nasa ya sa a jikinsa, ya dubi wannan madubi ya ce, "Ina so in juye zuwa siffar Raibudu." Nan take kamanninsa suka juye zuwa kamannin Raibudu, babu wanda zai iya ganewa cewa ba Raibuɗin ba ne, har kwa da ɗan uwan nasa Raibusu ko shi ya gan shi ba zai iya tantancewa cewa ba ɗan uwan nasa ba ne. Nan muka dakata wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. Bayan da Masabiku ya juye wannan kamanni nasa, sai ya raya a zuciyarsa cewa aiko yanzu duk inda na hau wannan alfadarin nasa babu makawa na san zai shirya da ni zuwa inda ɗan uwan wannan tsinan nan yake, shi ma na riskar da shi ga ɗan uwansa. Nan take kama alfadar nan na Raibuɗe ya hau, ya juyo da shi ya fuskanci bigiran da suka fito, kawai ya saka masa linzami. Alfadar nan ko ya kama tafiya da nufin koma zuwa bigiran mamallakinsa. Bayan alfadar nan ya wata 'yar tafiya mai ɗan nisa da shi, sai ya kawo shi gindin wani tsauni, ya ja ya tsaya a nan. Ko daga na haka sai Masabiku ya fahimci cewa hakika wannan tsauni a samansa gidan waɗannan tsinanin yake. Masabiku ya sauka da kan wannan alfadari, ya kama tsaunin nan da hawa har sai da ya hau samansa. Da hawansa ya iske wani dogon gida a tsakiyar tsaunin. Masabiku kai tsaye ya tasamma ƙofar gidan, ya kutsa ya shiga ciki. Da shigarsa sai ya ga wata matakala ta sauka zuwa ƙasan wannan gida. A wannan lokaci Masabiku bai yi garajen taka wannan matattakala ba, sai da ya tsaye nazarinta, sannan ya so matakawa yana jinjinawa tukuna kafin ya ɗora ƙafarsa bisa kowace matattakala har sai da ya sauka ƙasan gidan. Ya iske gidan shiru, ba kowa, bai kuma ji motsin kowa ba. Nan sai wanzu cikin sanda yana bi loko loko, sako sako, yana binciken wannan gida. Masabiku yana cikin wannan hali na zagaye cikin wannan gida, sai ya shigo wata katuwar shigifa. Da shigowarsa wannan shigifa sai ya riƙa jiyo muryar mace tana addu'a tana cewa, "Ya Ubangiji, ka aiko min da Masabiqul Layari wanda shugabana ya sanar da ni cewa kubutata tana hannunsa." Ko da Masabiku ya ji haka sai ya tsaya tsayi, ya kasa kunne don ya ji daga ina sautin muryar mai wannan addu'a yake fitowa. Can zuwa ɗan wani lokaci sai ya fahimci cewa ai wannan magana da yake ji daga ƙasan wannan shigifa ake ta. Nan da nan sai ya wanzu yana duban ƙasa don ya ga ta ina zai biya shiga ƙasan wannan shigifa. Yana cikin wannan hali sai gano wani murfi na bakin ƙarfe a ƙasan wannan shigifa. Ko da ganin wannan ƙarfe sai ya fahimci cewa wannan murfi shine toshe hanyar da ake bi a shiga ƙarƙashin wannan shigifa. Cikin hanzari sai ya gabata zuwa inda murfin nan yake, ya sunku ya kama murfin, ya taƙarƙare, ya janye wannan murfi gefe guda. Janye murfin ke da wuya sai ya ga wani rami ne, ga kuma wata matattakala ta bi ta sauka ƙasar ramin. Ya bi wannan matattakala ya sauka ciki. Da saukarsa sai iske wata katuwar shigifar kamar dai wadda ya bari a baya. Sannan kuma ya hangi wata yarinya budurwa ɗaure cikin mararruka daga gefe. Ko da yarinyar nan ta ga shigo Masabiku sai ta wanzu cikin halin tsoro da rawar jiki, domin ita a tunaninta Raibuɗi ne, domin ko ya juye kamannin nasa zuwa kamannin Raibuɗin kamar yadda muka labarta muku a baya. Ganin wannan yarinya sai Masabiku ya fahimci cewa ita ce take wannan addu'a da jiyo. Nan da nan sai ya gabata zuwa gaba gare ta. Ita kuma da ta ga wannan nufota da yayi sai ta ƙara tsurewa, ta ƙara tsorata. Cikin rawar murya ta ce, "Ya Raibuɗu, na mai roƙo gare ka da ka hannu ga barin aniyar ka gare ni." Jin haka sai Masabiku ya dube ta ce, "Yake wannan gajiyayya, ki sani cewa ni fa ba Raibuɗu ba ne, ni ne dai wannan Masabiqul Layyarin da na ji kina addu'ar Ubangiji ya aiko miki da shi." Jin haka sai ta ce, "To in har magana da kake faɗa ɗin nan gaskiya ce, ba Raibuɗu ba ne, yanzu ka nuna min wata shaida da za ta gasgata wannan zance naka da ita." Nan take Masabiku ya fito da madubin nan nasa, ya dubi madubin ya ce, "Ina so in juye zuwa kamanni na ainihi." Nan take juye ya koma zuwa kamanninsa na ainihi, sannan ya kwashe labarin duk irin yadda ta wakana tsakaninsa da Raibuɗu da yadda ya halaka shi ya gaya mata. Bayan ya gama bata labarin, ya kwance mata duk ɗaurin da ke jikinta, sannan kuma ya tambaye ta labarinta. Yarinyar nan ta so mu bashi labari da cewa, "Ni dai suna na Gazalatu, kuma ni na kasance 'yar sarki Asij, sarkin birnin Asihu. Kasancewa ta ni kaɗai ce a gare shi, sai kasance na matuƙar nuna ƙauna gare ni, ya zama baya aiwatar da wani abu gare ni saɓanin abin da nake so. Wanda a sakamakon haka nan buƙaci ya gina min wata gona wadda zan riƙa fita zuwa cikin ta ne da kuyangina muna shaƙatawa.
Aiko babana bai musanta wannan buƙata tawa ba, yayi umarni aka gina min wannan gidan gona kamar yadda na buƙata. Gazalatu bata gushe ba, ta ci gaba da cewa bayan da aka gina min wannan gidan gona, sai ya zamto daga ɗabi'a ta lokaci zuwa lokaci muna tafiya tare da kuyangina zuwa wannan gidan gona muna hutawa. Wata rana ni da kuyangina bisa ga wannan al'ada tamu muka tafi zuwa gidan wannan gona da nufin hutawa kamar yadda muka saba yi. Bayan mun je wannan gona muna cikin hutawa, ban aune ba sai na ji ni kawai an sure ni, an yi sama da ni, ana tafiya da ni har sai da aka kawo ni wannan gida. Ni dai sai farkawa ne daga dogon suman da na yi saboda razana na ganni gaban waɗannan tsinannu guda biyu, wato Raibudu da ɗan uwansa Raibusu. Ta sababin yadda aka yi hakan ta faru ko shine sun gaya min cewa wasu ne daga cikin aljanu hadimansu suka sanar da su labari na da irin kyawun da Ubangiji ya ƙawata da shi. Jin wannan labari sai suka kwaɗaita da ni, shine suka tura wani aljani daga cikin hadimansu ya je ya farauto ni daga wannan gona kamar yadda na labarta maka yanzu. Gazalatu bata gushe ba, ta ci gaba da cewa bayan da na ganni gabansu sai suka nemi su isar da wani buri nasu gare ni. Suka ce idan dai buƙatar su ta biya za su sa a maida ni wurin iyayena ba tare da sun cutar da ni ba. Ni kuma na ƙi amincewa bisa hakan, shine suka ɗaure ni a nan suke azabtar da ni da begen kewar iyayena. Bayan haka kuma shi wannan mudubin da ka samu daga Raibuɗi ɗin nan, ainihinsa wannan mudubin na babana ne. Shi ya umarci bokayensa suka sana'anta masa shi, wanda daga baya wannan Raibuɗi ɗin ya samu labarinsa ya aika aljanu hadimansa suka sato masa shi ya ci gaba da amfani da shi. Ta kare da cewa ka ji wannan shine labarina. Musabiqul Layyar ya kuma duban ta ya ce ya Gazalatu, bayan wannan kuma yanzu ina nufi gare ki da ki sanar da ni labarin musuluncinki da kuma yadda aka kika san sunana har na ji kina ambatawa farkon shigowa ta wannan gida. Ta amsa masa da cewa Musabiqu, kai sani cewa a jiya da daddare ina cikin halin kuncin ɗauri, sai na tuna da iyayena, na tuna da matsayina da irin yadda rayuwata take kasancewa a birninmu. Na kuma duba na gani cewa yau kuma gani ni ce cikin wannan hali na wulakanci da kaskanci. Sai na fashe da kuka na wanzu matuƙar lokaci ina ta wannan kuka har dai kuma barci ya ɗauke ni. Bayan da bacci na ya nisa sai ne mafarki. Cikin wannan mafarki nawa sai na ga wani mutum dattijo ma'abocin fararen tufafi ya gabato zuwa gaba gare ni. Da zuwansa dab da ni sai mun sallama ya ce ya ke Gazalatu, ki hannu gabarin bautar duk wani abu da kika kasance kina bautawa a baya, ki komo zuwa tafarki madaidaici wanda shine kaɗai ta Ubangiji bisa tafarkin bauta da ba da gaskiya da manzansa. Ki samu yaƙini kuma a cikin zuciyarki cewa shi kaɗai cancanci bauta, babu wani bayan shi, kuma shi ne wanda wata idaniya ba ta gani daga zatinsa, wani kunne baya ji daga zancensa, tabbata kuma ta tabbata a gare shi. Gazalatu ta ci gaba da cewa aiko da sauraron ambaton waɗannan kalamai nasa sai na ji wani sanyi da daɗi a cikin zuciyata, kamar ma na kuɓuta bana cikin wani kunci. Na kuma ji zuciyata ta gazgata daga wannan zance da ya ambata shi gare ni. Aiko nan take ya ambata kalmar shahada gare ni, na maimaita, na kuɓuta daga ɓata da rafkana, na bi tafarkin gaskiya da shiriya, tafarkin addinin musulunci maɗaukaki. Ba na ambata kalmar shahada sai kuma ya ambata gare ni cewa a gobe wanda Ubangiji ya sallada kuɓutar ki a hannunsa zai zo ya kuɓutar da ke. Sunan wannan mutum da zai zo ya kuɓutar da ke Masabiqul Layari, wanda ya kasance yana daga cikin rundunar musulmi, kuma shine mijinki, shi zaki aura bisa tafarkin addinin musulunci. To kaji wannan shine cikakken bayani game da musulunci na. Gazalatu ta ƙara da cewa saboda haka ni dai yanzu ga ni na miƙo kaina gare ka kamar yadda aka yi mun bishara a wannan mafarki nawa. Musabiqul Layyari ya matuƙar farin ciki da jin wannan labari nata, ya dube ta ce madalla da wannan shirya taki, lale da samun ki cikin addinin musulunci, kuma na wanzu ina mai farin ciki da kasancewar ki ki zamo mata gare ni. To amma yanzu tukuna ko kin san inda ɗan uwan wannan yake a cikin wannan gida? In kin sani maza yanzu sanar da ni har na daina riske shi, na gaggauta riskar da shi ga ɗan uwansa. Nan take Gazalatu ta amsa masa da ta sani, ta kuma nuna masa wata hanya wadda za ta shirya da shi zuwa tsakiyar wannan gida, ta ce ita zai bi ya riski Raibusu ɗan uwan Raibuɗu. Musabiku ya dubi madubin na ya ambata cewa ina so na juye zuwa kamannin Raibuɗu. Ba gardama kamanninsa suka juye zuwa kamannin Raibuɗu kamar yadda ya a baya, sannan ya juya ya tafi hanyar nan da Gazalatu ta nuna masa, ya bar ta nan tsaye tana sauraron sa. Musabiqul ya rabe yanzu wani lokaci mai tsawo yana wannan tafiya ba, sai ya hangi Raibusu zaune bisa wani gado na jan dinare. Ko da Raibusu ya hango shi sai ya magana da wani sautin murya mai ƙarfi cewa Masabiqul Layari, kai ne kuma ka kawo kanka gare ni?
Tun gabanin ma na neme ka na riƙi fansar ɗan uwana Raibudu wanda ka kashe shi? Ko ka zo ne ni ma ka yaudare ni? To kai sani cewa ni ba za ka yaudare ni ba, kuma ba za ka kuɓuta daga hannuna ba, tunda har ka kawo kanka gare ni. Ko da jin haka, abinka da wanda ya fahimci duniya, nan take sai Masabiku ya raya a zuciyarsa cewa ya yaudare shi da wannan fahimta tasa da yi. Nan fa ya kudurce yaudara a zuciyarsa, bai saurara ba, ya ci gaba da tafiya yana tunkara inda Raibusu yake. Ko da Masabiku ya kai dab da shi, sai ya dariya ya ce, "Haba ya ɗan uwana, yanzu kana nufin ka ce baka gane ni ba? Ni ne fa ɗan uwanka Raibudu." Jin haka sai abin ya baiwa Raibusu mamaki, ya dube shi ce, "Kai, kada ka kawo min zancen banza mana. Bayan yanzu wani aljani hadimi ɗan uwana ya zo ya shaida min cewa ka kashe ɗan uwan nawa, shine kuma yanzu zaka zo min da zancen banza ka yaudare ni." Jin haka sai Masabiqul Layyari ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Lalle ɗan uwana, wannan zolaya da na shirya ta gare ka ta ci mutuka." Wannan magana tasa sai ta ƙara wanzar da Raibusu cikin ɗimuwa da ruɗi, ya kuma duban sa ya ce, "Zolaya kamar ya?" Masabiku ya amsa masa da cewa, "Ya ɗan uwana, ai ni ne ɗan uwanka Raibudu. Bayan na fita na tafi da nufin riskar wannan maƙi namu Masabiqul Layyari ɗin nan, ɗan leƙen asirin musulmi. Ina cikin tafiya dab da birni sai na gamu da shi. Nan take na halaka shi. Ganin cewa na riski wannan maƙi namu na gama da shi cikin sauƙi, sai na kasance ina mai farin ciki da samun wannan nasara da na yi cikin sauƙi, wanda kuma a sakamakon haka sai ne nufin yin barkwanci gare ka. Na turo wannan hadimi nawa, na umarce shi da ya zo ya shaida maka cewa wannan dai annamimin mun gamu da shi ya kashe ni. Wannan shine abin da ya faru." Masabiku na gama wannan kalami sai ya sake bushewa da dariya da nufin bagarar da Raibusu. A wannan lokaci Ubangiji cikin ikonsa sai shafe basirar Raibusu, ya kasa gane lamarin wannan yaudara da Masabiku ya shirya masa. Raibusu ya dube shi ce, "Yanzu kana nufin ka ce kai dan uwana ne, kuma ka kashe wannan maki namu kamar yadda ka ambata ɗin nan?" Masabiku ya amsa masa da cewa, "Wannan ko shakka babu, kada ka yi kokwanto cikin wannan batu da na ambata maka, tabbas ni ne dan uwanka Raibudu." Jin haka sai Raibusu ya ce, "To yanzu abu ɗaya nake nufi gare ka da ka nuna mu, wanda in ka nuna min shi babu shakka na yadda kai dan uwana ne. Abin kwa da zaka nuna min shi ne zoban nan naka na juya kamanni, shi zaka nuna mu." Ko da jin haka Masabiku cikin gaggawa ya ɗauko zoban nan na juyewa ya nuna shi gare shi. Ko da ganin wannan zobe sai Raibusu ya sami yaƙini a cikin zuciyarsa cewa Masabiqul Layyarin ɗan uwansa ne Raibudu. Sai bushe da dariya ya ce, "Amma ku ya ɗan uwana, wannan zolaya taka ta yi tasiri gare ni. Maza yanzu zo zauna ka bani cikakken bayanin yadda ka samu ikon hallaka wannan maki namu cikin sauƙi." Masabiku ya gabata zuwa kusa da shi ya zauna, ya sabu bashi labarin ƙarya, yana ta ƙawata masa zance yana yaudara da shi. Raibusu kuma ya saki jiki yana sauraron labari, domin shi a zatansa ɗan uwan nasa ne. Bayan da Masabiku ya gama bashi wannan labari tsaf, sai tashi ya zaga bayan Raibusu, ya kamar zai je ne ya gusar da wata larura. Aiko da komawarsa bayansa sai wuf ya zaro gariyan da ke jikin ɗamararsa, ya tashi kan Raibusu da shi, ya sadar da shi ga ajalinsa. Raibusu ya faɗi yana shure-shure cikin jini, nan take mutu. Masabiku ya farin ciki da wannan nasara ta sai ya juya da nufin koma inda ya baro Gazalatu yana mai gaggawa. Da zuwan sai iske ta zaune tana sauraron dawowarsa. Ko da ta hango shi ta miƙe tsaye ta gabata ta tarye shi, sannan kuma ta tambaye shi yadda ta kasance tsakaninsa da Raibusu. Masabiqul Layyari ya kwashe labarin duk yadda ta wakana tsakaninsa da Raibusu ya gaya mata. Gazalatu ta matuƙar farin ciki da jin cewa ya halaka Raibusu shi ma kamar yadda ya halaka ɗan uwansa. Gazalatu ta ce, "Ya Masabiku, to kai sani cewa su waɗannan bokaye suna da wata shugabansu wadda ake kiranta Hai'una, wadda ita ce uwar sarki Muradiful Jibali. Yanzu kawai ita ce a baji gare mu." Aiko Gazalatu bata ma kai ƙarshen wannan magana tata ba, sai suka ji wata ƙara da wata harguwa ta tunkaro gidan. Suka ji ƙasa tana girgiza kamar za ta tsage. Jin haka sai Masabiku ya ce a Gazalatu, "Wannan harguwa kuma fa?" Ta amsa masa da cewa, "Ai yanzu maza ka nemi wani wuri ka ɓoye kanka, domin ko wannan harguwar da ka je, wannan bokanya ce da nake baka labarinta, Hai'una, ita ce take tafi. Maza ka ɓuya ka kuɓutar da rayuwarka." Jin haka sai Masabiku ya dube ta ya ce, "Babu komai ya Gazalatu, kada ki damu. Bari ta zo ki ga ita ma yadda za ta wakana tsakanina da ita, da sannan za ki ga yadda taimakon Ubangiji na ke kasancewa da bani rinjaye bisa dukkan wani kafiri mai taurin kai." Nan take Masabiku ya saba addu'a da neman taimakon Ubangiji, ya tawassali da Annabi Ibrahim Halilullah. Aiko bai kai ƙarshen wannan addu'a ta saba ma sai ga bokanya Hai'una ta bayyana gaban su. Da zuwan bokanya ta duba zuwa Masabiqul Layyari ta ce, "Kai ne Masabiqul Layyari ko wanda yanzu aljanu suka je suka labarta min cewa Ka halaka min mutane ko? Jin haka sai Masabiqul Layyar ya amsa mata ta cewa shugabata, waye kuma mai wannan sunan da kika ambata ɗin nan? Shin baki gane ni ba ne? Jin haka sai ta daka masa tsawa da cewa kai, kar ka kawo min zancen banza. Ya sake cewa ya shugabata, ni ne fara buɗe yaranki, kada ki kokonto cikin lamarina. Ubangiji cikin ikonsa nan take sai ya jefi zuciya Hai'una da kokonto. Ta wanzu tana mai wasu wasi akan cewa shin ku gaskiya ne Raibu ne ko ba shi din ba ne. Sai ta sunkuya ta baje ƙasa da nufin za ta binciki haƙiƙanin lamarin. Akwa da ganin wannan sunkuyawa tata sai Masabiku ya ɗau numfashinta ya zaro gariyo tana sunkuye, ya tashi kanta ya sadar da ita ga ajalinta. Ta faɗi tana shure-shure cikin jini, ita ma ta mutu. Masabiqul Layyar da Gazalatu suka wanzu suna masu farin ciki bisa ga samun wannan nasara. Suka godiya ga Ubangiji, sannan suka kama hanya da nufin fitowa daga wannan gida. Bayan da suka fito daga gidan sai Masabiku yawanzu yana tunanin cewa tunda yana tare da wannan madubin juye kamanni a tare da shi, to ko babu makawa sai ya koma birnin na Saradiqul Jibali, ya san duk dabarar da zai yi ga sarki Muradiful Jibali ya rubuta raddin wannan wasiƙa da ya kawo, ya koma ya isar da ita ga shugabansa Maliku Saifi. To nan wannan littafi Ajaibi na biyar ya zo ƙarshe. To amma da yake muna da sauran lokaci, ga littafi na shida tare da mu kuma za mu ci gaba. Masu fassara suka ci gaba da cewa Masabiqul Layyar ya dubi Gazalatu ya ce ya Gazalatu, ki sani cewa ni fa baya ga al'ada ta yin sakaci da dukkanin wani umarni na shugabana. Ya zamo ɗabi'a ta duk wani abu da ya umarce ni da na aikata shi, to ba makawa sai na aikata shi. Saboda haka ni yanzu ba zai wani koma ga shugabana ba ba tare da sarki Muradiful Jabal ɗin nan ya mayar da raddin wannan wasiƙa da ya aiko da ita gare shi ba. Yanzu ina nufi gare ki da ki zauna a nan ki saurare ni, ni zan koma na san duk dabarar da zan yi na shiga birnin Saradiki na riski sarki Muradiful Jabali na karɓi raddin wasiƙan nan. Gazalatu ta amsa masa da cewa maza ka yi aniya wajen isar da buƙatar wannan shugaba namu, ni zan jira ka a nan kamar yadda ka buƙata, kuma ina mai maka fatan nasara da isar da wannan aniya taka. Masabiqul Layyar ya mata sallama nan take ya juya ya kama hanya da nufin koma birnin na Saradiki. Bayan da Masabiqu ya shafe kimanin sa'a biyu yana tafiya sai ya soma hangen katangar birnin na Saradiki. Ko da hangen katangar birnin nan sai ya tsaya jim kaɗan ya ɗan yi shiru yana tunanin dabarar da zai. Can sai wata dabara ta zo masa nan da nan sai buɗe jakarsa ya ɗauko madubin nan na juye kamanni da ya samu a wajen Raibudu. Masabiqu ya dubi madubin ya ambata cewa ina nufin kamanni na su juye su koma kamannin Raibudu. Ai kuma Masabiqu bai gama rufe bakinsa daga wannan kalami nasa ba ma tuni kamanninsa suka juye zuwa kamar Raibudu sak. Masabiqu ya farin ciki da wannan al'amari ya mai da madubi cikin jaka ya kama hanya yana gaggawa ya tasamma hanyar shiga birnin nan. Ko da isassa ƙofar birnin ya iske wasu daga cikin sadaukan ƙasar suna tsaye bakin ƙofar birni suna gadi. Ko da ganinsa sai suka zata cewa Raibudu ne almajirin bokanya Hai'una uwar sarkin su. Ko da ƙarasowarsa dab da su duk sai suka zube ƙasa suka sumbaci ƙasa suna gaida shi cikin ladabi da girmama. Masabiku ko sauraron su bai ba ya wuce kai tsaye zuwa cikin birni ya tasamma hanyar zuwa fada. Jama'a gari suka riƙa mamakin ganin shigowar Raibudu wannan birni. Wasu kuma suka riƙa zaton cewa ai uwar sarkin su ce bokanya Hai'una ta aiko shi da nufin yin sulhu da ɗan nata. Masabiku da yawan yana tafiya cikin azama da gaggawa har sai da ya isa fada. Tuni kuwa kafin isar tasa fada labarin zuwansa ya iske sarki Muradiful Jibali ya fito fada ya zauna yana sauraron ƙarasowarsa. Ko da shigan Masabiku fadar suka yi ido huɗu da sarki Muradifu, sai sarkin ya miƙe tsaye gabato zuwa gaba gare shi ya tarye shi yana mai girmamawa da nuna ladabi suka koma suka zauna. Zaman suke da wuya sarkin Muradifu cikin tausasa murya ya ce ya Raibudu, ya mai ke tafa da kai? Masabiku ya amsa masa da cewa ya Muradifu, kai sani cewa mahaifiyarka shugaban Mahai'una ita ce ta aiko ni nan gare ka domin kwa labari ya isa mata cewa wani sarki daga sarakunan Laraba ya baƙunci wannan ƙasa tamu, kuma har ma ya aiko da takarda gare ka, ya kuma buƙaci ka mai da raddin wannan takarda gare shi, kai kuma ka saba yin hakan, har ma kai nufin hallaka jakadan da ya aiko da wannan takarda. Masabiku bai gushe ba ya ci gaba da cewa to shugabanmu ta umarce ni da na shaida maka cewa shi wannan sarki da ya sauka a kusa da wannan ƙasa tamu sarki ne wanda yake da wani lamari mai girma a tare da shi, bisa kasancewar ubangijin da yake bautawa ya kasance mai matuƙar taimako a gare shi. Bisa taimakon wannan ubangiji nasa ya kasance a tare da shi akwai runduna ta manyan sarakuna na mutane da aljanu hadimai. Kai dai taƙaice maka zance ta bayyana mana cewa Nan duniya babu wani sarki da ya isa ya tumbe a gaban wannan sarki ya kai labari, matuƙar wannan ubangijin nasa yana tare da shi. Don haka ta umarce ni da cewa na shaida maka kada ka nemi kai taurin kai ga wannan sarki idan ya zo, ka amsa duk bukatun da ya zo gare ka da su, ka karɓi wannan addini nasa, domin ina mai tabbatar maka da cewa yin hakan shine kawai zai zamo tafarkin tsira gare ka da mutanenka. Ta umarce ni da na shaida maka cewa bata aiko da wannan nasiha gare ka ba sai kawai bisa kasancewar ka ɗa gare ta, jininta ne kai. To ka ji wannan shine saƙon da ta aiko da shi gare ka. Kasancewar sarki Muraduful Jibali mutum ne mai tsananin taurin kai kamar yadda muka labarta muku a baya. Duk da sanin cewa uwar tasa bata taɓa labarta masa wani abu cikin ilimin bokancinta ya ga saɓanin abin da ta labarta masa ba, sai zamto zuciyarsa bata amince da wannan nasiha ba. Sai sarkin ya juya ya dubi wazirinsa da ke zaune kusa da shi da duba irin na neman shawara da sarakuna sukan yi waziransu ba tare da ambata wani kalami ba. Ko da ganin wannan duba, waziri ya fahimci lamarinsa, nan ya duka gaban sarki ce, ya shugabana, yanzu abin da za a yi, ka shaida ya buɗe koma ya shaida mahaifiyarka cewa ka ji wannan nasiha ta, amma za ka yi shawara a kanta tukuna kafin ka aiwatar da wani hukunci. Sarki ya amince da wannan shawara ta wazirinsa. Ko da dai Masabiku ya fahimci cewa sarki Muraɗihu bai ɗauki wannan nasiha ba, sai sake cewa, ya Muraɗihu, na ji wannan amsa taka. To yanzu saura saƙo na biyu, wanda shine ta ce lalle ka rubuta ko menene ra'ayinka game da wannan wasiƙa da sarkin ya aiko maka, ka bani na tafi da ita, za ta bayar da ita ga aljinu hadimanta su kai ta gaban nan sarki. Jin wannan magana karo na biyu, nan ma sai sarki ya sake duban waziri da nufin ya shawarce shi. Ko daga na haka sai waziri ya dubi sarki da ido ya masa nuni da suke bi. Ko da sarki ya fahimci haka sai ya tashi suka fita daga fadar suka keɓanta a wata shigifa da ke dab da fadar da nufin shawarta. Gana haka shi ma kuma Masabiku sai ya riƙa wasu wasi a cikin zuciyarsa cewa ko dai mutanen nan sun fahimci lamarinsa ne, sun gane cewa ba shi ne Raibu ba, suka keɓanta da nufin shirya wani makirci gare shi. Hankalin Masabiku ya tashi ya ƙudurci a zuciyarsa cewa ai ba makawa shi fa yau halakarsa ta zo. Haka da ya kan ne ci gaba da zama yana sake-saken hanyoyin da zai bi ya kuɓuta in har zatonsa ya zama gaskiya. Su kucan sarki Muraduful Jabali da wazirinsa bayan da suka keɓanta a wannan shigifa, waziri ya duba zuwa sarki Muradufu ya ce, ya shugabana, kai sani cewa ni ban yi maka wannan bishara ba sai da nufin mu keɓanta na shawarce ka bisa ga wannan al'amari. Shawarar ta kuwa gare ka ita ce, idan ka tuna tsawon wani ɗan lokaci da ya shuɗe, mahaifiyar nan taka tana fushi da kai, ta ƙullaci gaba da saboda haka ni ina ganin wannan wata hanya ce kawai take nufin bi don nufin ganin kawo laƙanta a hannun abokan gaba. Amma ban da haka sai ka duba ka gani wannan addini fa da muke kansa ita ta shiryar da mu zuwa gare shi tsawon shekara da shekaru, bata taɓa bujiro mana da wata magana ba ta aibata wannan addini sai yanzu. Jin haka sarkin ya girgiza kai ya ce, waziri, ni ma tuni zuciyata tana zantan min da haka, kuma ni babban abin da ya fi damuna ma shine a ce labari ya ɗaiɗaita ga sarakunan duniya cewa ni sarki Muraduful Jabali na miƙa wuya ga wani sarki ba tare da wata fafatawa ba. Kai, ai wannan ma ba zai taɓa yiwuwa ba. Ai da a ce ne haka gara ita da kanta mahaifiyata ta kifar da wannan birnin nawa, ko kuma abokan gaba su ribace mu ta hanyar yaƙi. Amma miƙa wuya haka salin alin ba zai yiwu ba. Waziri, kaji ni dai wannan shine ra'ayina. Nan za mu dakata saboda halin lokaci, sai shiri na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin waɗanda suka fasara wannan littafi a ja'ibi na biyar muka ɗora da na shida, Aliyu Abubakar Sharfaɗi da kuma Rabi Abdullahi Sharfaɗi. Mai gabatarwa Muhammad Umar kai gama ke muku sallama, ku huta lafiya.